أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da bahasi da muke yi akan nizamul usra fil Qur'anil Karim, wato tsara iyali a cikin Alƙur'ani mai daraja. Ya zama ya tafi, iyalinka sun tafi daidai da karantarwar Alƙur'ani, daidai da karantarwar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna magana akan cewa talauci baya hana aure. Mun kawo cewa wanda yake fama da talauci ba zai iya auren ya ba. Wanda yake fama da talauci, an kawo yana da ɗayan zaɓi guda uku. Na farko, ko dai ya auri baiwa, mun kawo aya a kai, kuma ba zai yanzu a yi auren baiwa ba, wannan maudu'in ya ƙare. Muka zo da na biyu, maudu'in na biyu shine cewa ya auren tare da talauci, tare da yana fama da talaucin ya auren a haka, Allah ya alƙawarin zai azurta shi. To akan ƙarƙashin wannan aya da muka kawo kan cewa ya auren tare da talauci Allah zai azurta shi, akwai ruwaya ta na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da yake ƙarfafa wannan magana din. Awwalan nan ita aya din, duk da mun karanta ta a karatu na baya, babu matsala, babu laifi zan kawo ta sai ya zama na ɗaura hadisin ƙarƙashin ta. Aya tana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Wannan ne muka yi magana akan cewa a aurar da su bayi, su ayama. Muka kawo ayama su ne wanda ba su da aure, in sun kasance ba su da dukiya Allah ta'ala zai azurta su. To ruwaya ta zo a ƙarƙashin haka daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wanda take ƙarfafa haka ɗin kan cewa talauci baya hana yin aure. Ruwaya tana cewa, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah yana cewa: man taraka tazwija makhafata al'aila, wanda ya ji tsoron yin aure saboda tsoron ciyarwa. Me yasa kake yin aure? Wallahi ina tsoron yanzu ɗawainiya za ta hau kaina ta ciyarwa. Ya ƙi yayi auren. Me annabi ya ce? Faqad asa'a zannahu billahi azza wa jal. Ya sa ya muna na zaton shi ga Allah, domin Allah me ya ce? Sai annabi ya cewa domin ya muna na zato ga Allah, ya ce domin inna Allah ya qul, Allah subhanahu wata'ala yana cewa in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Ka gani, in sun kasance ba su da dukiya, Allah ya musu alƙawarin zai azurta su. To ta yaya zai zama muna da zato ga Allah? Alaysa Allahu biqadir, Allah bai da iko ne? Allah yana da iko. Alaysa Allahu bikafin abdahu, Allah bai isa mu bawansa ba? Ya isan mu da bawansa. Kaga ruwaya ga ta tana karfafawa akan wannan aya din daga manzon Allah wanda shi aka saukan ma da wannan littafi din. Wannan ruwaya ta zo cikin tafsirin Amsal na Ayatullahi Makarim Shirazi, haka nan kuma ya zo a cikin tafsirin Mizan da Ayatullahi Tabatabai, ana iya duba ƙarƙashin ita wannan aya din. Ina fatan an gane. To kenan kaga talauci baya na yin aure, kawai ka sa kyakkyawan niyya ka shiga, Allah subhanahu wata'ala zai hore maka ta inda kake tsammani da inda baka tsammani. Insha Allah za mu kawo aya ta uku a nan gaba wadda take magana akan in ba zai iya wannan ba to yanzu sai dai ya yi haƙuri. A karatu na gaba insha Allah za mu kawo hakan. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.